Sannan kuma akwai abin da muke so mu faɗakar da hatta hukuma.
Na'am.
Wato masu ƙare suna wannan training da suke ta yi, an tara jibgin wato 'yan agaji da suffa da shiga irin ta jami'an tsaro, suna yin bindiga ta katako.
Ƙwarai ko.
Suna kewayawa, suna shiga cikin duwatsu, suna yin kwanto, suna ta training yadda kasan sojoji suna yi. Ina tabbatar muku irin wannan abin shi aka ci gaba da yi Afghanistan, shi aka ci gaba da yi Syria, har aka waye gari sun yi ku. To kar ku manta, mutanen nan su ne suka yi bayani, suka ce suna da 'yan agaji sun lunka jami'an tsaron Najeriya yawa. Ko kuma ce wannan magana ne?
Sun yi magana.
Kowa yana da yanci ya je ya yi addinin shi yadda ya fahimta, amma magana ka zama barazana, don wannan abun da suke barazana ne ga tsaron Najeriya. A ce wasu ne ke sa uniform har suna yin bindiga ta katako, suna kewayawa, suna shiga cikin duwatsu. Wallahi azimin kuka sake ba a ankara sai dai a ga sun yi juyin mulki.
Ƙwarai ko.
Saurara ka ji, ai sun yi wannan bayanin, bari mai muku magana in kun mance ta.
Wani ƙungiya tamu a cikin Najeriya muna da masallatai sama da miliyan 1. Manya na Juma'a. Makarantun nan mu ba mu san iyakan makarantun mu ba. A halin yanzu askarawan mu wayanda suke kama mana aiki, wayanda ake ce ma 'yan agaji, sun yi 'yan sandan Najeriya yawa, sun ma ninka su. Idan muna son a canza shugaban Najeriya, wannan jama'a mu da mun gaya musu a wurin siyasa abu ne mai sauƙi.
To yanzu ka diba, mutum ne suke ikirarin cewa ƙungiyarsu sun san wai sun linka jami'an 'yan agajinsu, su ne askarawansu, ya kira su askarawa, sun linka jami'an tsaron Najeriya yawa. Kuma sai suke training suna yin bindiga irin ta katako. Bari ka ji irin bayanin da ake musu a wurin training din, saurara ka ji.
'Yan agaji a ci gaba da training, a ci gaba da shiryawa a matasa, ba ja da baya, forward ever, backward never. Ba lokaci yana zuwa, kada ku yi gaugawa, akwai lokacin da za a zo a baje tsakanin tsakuwa da aya, kowa a gane shi. Za a yi walƙiya, kowa a gan shi. Wanda ya riƙe sunna ya riƙe, wanda ya taimaki addini ya taimaka, wanda kuma yake jin ya shirya, ya sha bidiya, ya koshi, ya cika cikinsa, ya kwada, ya bambara, ya sha guba, Allah ya ba da sa'a. Akwai sanda za a yi amanta da ƙarfin Allah madaukin sarki.
To abin da nake so, ya kamata su yi ma jami'an, su yi ma hukuma bayani me suke nufi da wannan. Wannan maganganun me ake nufi da su? Billahi lazi ina tabbatar maka duk inda kaga waɗannan mutanen, duk ƙasashen da kaga fitina ta tashi su ne.
Ƙwarai ko.
Saboda haka hukuma ta yi hatara. Wajibi ne ƙasarmu muna da buƙatar zaman lafiya. Addini ba wanda ya hana ka kai addini, amma ka zo wai kai kana yin shiga irin ta jami'an tsaro, kana kewaya, kana shiga dutse, bayan mun ga irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen da suka ci gaba, amma wai kai har kake da bakin ma kila ka yi ma wani sharri.
Ƙwarai ko.
Ha? Alaramma.
Alhaji.
Ina ganin mu gangara wurin masu Tambayoyi, saboda muna ƙarshen sati.
tambayoyi. Ƙwarai kuwa.